إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Sayyidina Umar yake cewa bala'i ba ta aukuwa, ma nazalal bala illa bi dhanbin, bala'i ba ta sauko mutane sai idan ya kasance suna yawaita aikin zunubi. Wa ma rufi'a, sannan Allah baya ɗauke ta, baya ɗaga ta, illa bi tauba, sai idan ya kasance suna tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki. To idan muna so Allah maɗaukin sarki ya ɗauke mana matsaloli da muke ciki, misali waɗannan kidnappings da ake yi, kashe-kashe, sace-sacen mutane da ake yi da sauransu, in muna so Allah maɗaukin sarki ya ɗauke mana, to ya ku yan uwa, mu yawaita tuba zuwa ga Allah. Waɗansu bayin Allah suka zo wajen ɗaya daga cikin magabatanmu, kowa ya zo da nashi matsala, yake tambayan shi, shin yaya za a yi in samu kuɓuta daga wannan matsala? Ya ce ka je ka nemi gafaran Allah. Ya za a yi in samu fita daga wannan matsala da nake ciki? Haihuwa ne, neman dukiya ne? Ɗalibai sai suka ga duk magani ɗaya yake ba su, shine istighfari da tuba zuwa ga Allah. Sai suke tambayan shi, kowa ya zo maka da matsala daban-daban, sannan ka ce musu je su ta istighfari suna tuba zuwa ga Allah, shin ko akwai wani sirri ne da yasa kake wannan magana? Sai ya ce musu, shin ko ba ku karanta ayan da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Yake cewa wa qultu astaghfiru rabbakum, ya kasance kuna neman gafaran ubangijinku, innahu kana ghaffara, kusan cewa fa shi mai gafara ne, yursilis samaa alaikum midrara, zai kwaranyo muku da ruwa, ruwan sama daga sama, wa yumdidkum bi amwal, sannan zai ƙara muku dukiya, zai ba ku arziki da haihuwa da 'ya'ya, wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin anhara, sannan gonaki da wanda ƙoramai suke gudana daga ƙarƙashin su. Saboda haka ya kasance muna yawaita tuba zuwa ga Allah.